Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bakin school ɗin ya sauke ta, ya yi parking gefe cikin department ɗinsu. Zai jira ta har ta gama lecture. Sanye take da ƙatoton hijab har ƙasa mai hannu da hula, fuskarta babu komai ko da kuwa powder ne. Fuskarta sheƙi kawai take yi da ke oily face ne da ita. Cikin department ɗinsu ta nufa. Jikin board ta duba ta ga an yi rubuta inda za su yi lecture ɗin. Ba ta ɓata lokaci ba ta nufi wajen. Ba ta samu mutane sosai cikin hall ɗin ba saboda week one ne, a ranar za a fara lecture. Wajen da ta ga babu mutane ta nufa ta zauna domin ba ta son hayaniya. A haka har lecturer ɗin ya shigo bayan ya gama. Ta gama lecturing ɗinta ta fita domin ta san zai yi wuya a ƙara yin wani lecture ɗin. Saboda ba kowane lecturer ba ne yake shiga a ranar da aka yi resuming ya fara zuwa lecturing ba. Don haka kawai tana fita ta ga direba yana jiranta daga nesa. Ya kallo ta. Da gudu ya zo ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ya rufe ya ja suka tafi. A gajiye likis ta shiga gida, ta so wucewa ɗakinta kai tsaye amma ba za ta iya hakan ba ba tare da ta ɗaura idanuwanta a kan Little Faruk ba. Da sallama ta shiga ɗakin anty, bacci ta samu suna yi ita da Little Faruk. Hannu ta sa ta ɗauke shi, motsi ya fara yi irin nasu na jarirai. Kallonsa take yi, Allah ya ɗaura mata son yaron a cikin zuciyarta. Peck ta yi masa a forehead nasa sannan ta shimfiɗa shi. Ta nufi ɗaki don hutawa, ba ta daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta mai daɗi. Mafarkai take yi ta yi har da mafarkin Yaya Faruk, hakan ne ya sanya ta tashi jiki a mace. Sallar la'asar ta yi sannan ta zauna tana tunanin ya zame mata jiki. Kukan Little Faruk har tana tuntuɓe ta tashi ta nufi ɗakin anty da gudu. Ƙarasawa ta yi Umma tana yi masa wanka, babu shiri ta sa hannu ta ƙwace shi tana faɗin, "Haba Umma, ji fa irin kukan da yake yi sai ka ce wankan dole ne." Sakin baki Umma ta tana kallon ta sai wani jijjiga shi take yi ga idanuwanta ya ciko da ƙwalla. Ta san wannan abun duk domin sunan da yaron ya ci ne ya sanya take son sa haka. Tausayinta ne ya ƙara shigarta amma dolenta ne ta nuna wa Husna ta manta da mutuwar Faruk, idan ba haka ba Husna a kullum za ta ci gaba da sanya kanta cikin damuwa ne. Haɗe rai ta ce, "Husna, miƙo min shi nan." Noƙe kafaɗa ta tana faɗin, "Mm, Allah zan ɓata miki rai, kin miƙo min shi ko kuwa?" "Haba Umma, don Allah ki yi haƙuri, wallahi kuka zai yi ta yi." Ya yi kukan mana Husna, shi kenan don yana kukan wanka sai ba za a wanke shi ba? Anty ce ta fito daga nata wankan tana kallon su amma ba ta ce komai ba. Ta fara shafa mai abinta. Ƙara haɗe rai Umma ta ce, "Husna, wannan yaron ɗanki ne?" Girgiza kai Husna ta tana faɗin, "A'a, ɗanku ne." "To ba mu kayanmu." Umma ta miƙa mata hannu. Ƙara noƙewa ta tana faɗin, "To ai Yaya Umar ɗina ne." "Yaya Umar ɗinki?" Umma ta maimaita, "To ai kuwa ƙazami ne tunda ana wankansa yana kuka." Hawaye ya fara rolling kan kuncinta ta ce, "Allah Umma, Yaya Umar ba ƙazami ba ne, asali ma shi a cikin maza ban taɓa kallon mai tsaftarsa ba." "To idan haka ne miƙo shi nan." Miƙa shi ta yi, ta yi waje da gudu tana toshe kunnuwanta. Ba ta dawo gidan ba sai da ta tabbatar an gama mishi wankan. Umma za ta tafi, ta leƙa ɗakin Husna tana faɗin, "Babanku ya yi mugun fushi da ke Husna, ki shiga ki ba shi haƙuri ba zai sauko ba. Ya ce babu ruwansa da ke." Ɗagowa Husna ta yi da sauri tana faɗin, "Umma, don Allah ki ba shi haƙuri." "Husna, ai ba ni ba ce bakinki, ki je ki ba shi da kanki." Umma tana gama faɗin haka ta juya ta tafi. Zaune Husna ta miƙe tana tuna rabonta da Abba, yanzun fa 5 months kenan. Lallai ba ta da kirki. Sai da ta bari dare ya yi sannan ta shiga gidan, sai da ta shiga sashin Umma. Sannan ta wuce na Abba. Da sallama ta shiga ta same shi yana zaune a kan kujera. Checking wasu papers yake yi, ya jiyo ya amsa yana ganin Husna ya mai da kansa. Yana mai ƙarasa amsa sallama. Da sauri Husna ta shigo ta zube a gabansa tana faɗin, "Babana, na yi laifi ka gafarce ni." Zare gilashin idonsa yana kallon ta ya ce, "Husna, anya rayuwa za ta tafi a haka kuwa? Rabona da na sanya ki a idanuwana tun rasuwar Faruk. Ki duba yadda kika dawo kin rame gabaki ɗaya.
Haba Husna, ai sai ki sanya wa ranki salama. Ƙafafunsa ta riƙo tana faɗin, ka yi haƙuri babana, ka yafe min. Ka duba ka gani yanzu ban saka damuwar komai cikin raina ba, na ɗauki komai na miƙa wa Ubangijina domin shi ne kaɗai zai yi min magani. To Allah ya yi miki albarka Husna. Ummanki ta shaida min kin fara zuwa school. Babu wani abin da kike buƙata? Idan akwai shi ki yi min magana kin ji? Girgiza kanta ta yi ta ce to insha Allahu baba, yauwa ɗiyata. Ina Little Faruk yake? Baba yana nan, kullum Umma da Anty sai sun sanya shi kuka. Umma wacce take ƙoƙarin shigowa ta ce yauwa, wato ƙarar mu aka kawo kenan. Baban Faruk, wai fa ba za a yi masa wanka ba saboda kada ya yi kuka? Dariya kawai baba ya yi amma bai ce komai ba, ya ce gobe ki kawo min yarona na gan shi kin ji Husna? Gyaɗa kanta ta yi. Ba Husna ce ta bar gidan su Umma ba sai ƙarfe 9. Rigar Datti. Ranar da ta kama Talata da hantsi da ƙarfe 11 na safiya aka ɗaura auren Umar da Maryam a kan sadaki bijimin shanu uku. Ranar Inna ta samu kanta cikin farin ciki. Ko babu komai yau kam ta fita daga sahun 'yan mata, ita ma ba za a ƙara yi mata gorin ta rasa miji ba. Daga yau babu mai ƙara yi mata kallon banza, daga yau ba za ta na tafiya ana nuna ta da yatsa ba. Ita ma ta yi aure ta sami miji wanda duk rigarsu babu kamar sa. Goshinta ta sanya a ƙasa tana godiya ga Ubangiji. A yau ne ta tabbatar da maganar mahaifiyarta gaskiya ne. A yau ne ta yarda akan duk wani jinkiri yana tare da alkhairi. A yau ne ta tabbatar cewa dan mutum ya rasa miji da wuri ba shi ne yake nufin ba zai yi aure ba, ko kuma hakan ne yake nufin ya cire rai daga rahamar Ubangiji ba. Aurenta ya yi tsaiko har ta zama abin nuni da kwatance a cikin dangi. Ga shi Allah ya tashi kawo mata miji sai ya kawo mata mutum mai kamala wanda zai riƙe ta tsakani da Allah. Yau ne ta tabbatar cewa duk wani hali ko kuma wani abin da yake faruwa da ɗan adam Allah yana sane da shi. Ta tabbatar cewa addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Lallai Allah maji roƙon bawansa ne, duk daɗewa da bawa yana addu'a to akwai ranar da Ubangiji zai amsa masa ko kuma ya canza masa da abin da ya fi alkhairi. Ita kam dai Inna za ta ce jinkirin ya zame mata alkhairi. Ɗagowa ta daga sujudin shukur ɗin da ta yi, hawaye ne ya fara wanke mata fuska, a haka mahaifiyarta ta fito ta same ta. Tana so ta zauna kusa da ita ta yi mata nasiha amma kunya ta hana ta. Dole sai Inna Wuro ce ta yi ta mata nasiha. Can gefen su Malam Bello da Malam Buba aka yi musu nasu bukkar duk da kasancewar sun kusan komawa cikin rigarsu amma za su fara zama a nan tukunna. Tsakaninsu da rata sosai domin ba sa iya hango juna. A ranar an yi biki sosai domin kiɗe-kiɗe aka yi ta yi da raye-raye har da wasu wasanni. Kwana zumbur aka yi ana wannan abun, shi kuwa Umar yana daga gefe yana kallon su. Da ya gaji ya koma ɗaki ya kwanta bacci ya awon gaba da shi. Cikin baccinsa ya yi ta mafarkan Asma'u kamar yadda ya saba. Washegari kuwa aka yi abinci duk wasu lungu da saƙo na rigar da ke wannan sashen. Sai da aka aika gida-gida, kowanne da man shanu a kai da kuma naman saniya. Sai magariba liƙis Malam Bello da Malam Buba suka kai amarya ɗakinta. Umar bai nufi gidan ba sai da dare ya yi sosai. Kallon gidan ya tsaya yana yi, ga mamakinsa gini ne na jan bulo. An yi ɗaki ɗaya da kicin gefe sai bayi sannan aka zagaye shi wato aka yi katanga. Da sallama ya shiga cikin ɗakin, ɗakin ya fara ƙarewa kallo. Da zana aka rufe saman ɗakin sai kuma gado mai rumfa. Ya sha zanin gado. Labulen ɗakin irin pink yadi ɗin ne sai kuma asabari da ya rufe kan labulen. Fitila ce mai lagwani ta haskaka ɗakin. Gadon ya bi da kallo, Inna ce kwance baccin da take yi tsakani da Allah ba tare da wata damuwa ba. Tsaki ya ɗan ja wanda bai yi ƙara sosai ba, ƙasan ɗakin ya bi da kallo. Akwai leda a shimfiɗe a ciki. Kwanciya ya yi a ƙasan ledar, sanyi ya dame shi amma kuma yaya zai yi? Dole hakan ya kwanta. Ya daɗe kafin nan bacci ya ɗauke shi. So yake yi ya tuno wani abu daga cikin rayuwarsa amma kuma ya kasa. Dole ta sa ya haƙura ya fara bacci. Da asubahi ya tashi cikin salati, miƙewa ya yi zaune yana bin jikinsa da kallo.
Zanin gadon ya gani lulluɓe a jikinsa, ya kai kallonsa kan gadon. Ta takure waje ɗaya, ta cire zanin gadon da kuma ɗan mayafinta wanda yake jikin nata. Mai na saƙi ne mai kaurin gaske duk ta haɗa ta lulluɓe shi. Wani irin tausayinta ya ji ya shige shi, miƙewa ya yi ya maida mata zanin gadon. Waje ya fita domin yin alwala ya gabatar da sallah amma kuma ruwan ya yi sanyi da yawa domin a randar ƙasa yake. Zaunawa ya kasa aikata komai domin ruwan ya yi mugun sanyi. Ga shi kuma idan ya tsaya jira lokacin sallah zai wuce. A haka dole ya yi alwalar ya shigo ɗaki ya gabatar da sallah. Ba ita ta tashi daga baccin ba sai da gari ya waye, da sauri ta tashi tana waige-waige. Amma babu kowa a ɗakin. Fita ta yi domin yin alwala ta gabatar da sallah, ita ma da ta ji sanyin ruwan tana tuhumar kanta a haka ya yi alwala. Ai kuwa ba ta kyauta ba, ya kamata ta tashi tun kafin ya tashi ta ɗumama masa ruwan zafi. Gabaki ɗaya sai ta ji babu daɗi ɗakin ta koma ta yi sallah. Bai shigo ba sai da gari ya waye sosai, zama ya yi gefe. Cikin sanyin jiki ta ce, "Ina kwana Hamma?" Ɗagowa ya dube ta a hankali ya furta, "Lafiya." Shiru ne ya ratsa ɗakin na tsawon mintuna, ɗagowa ta yi za ta yi masa magana. Sai ta ga ya lumshe idanuwa yana fidda huci mai zafi. Ga dukkan alamu zazzaɓi ne ya kama shi. Cikin lokaci ƙalilan ya fara karkarwa, ɗaukar zannuwan gadon ta yi ta rufe shi da shi. Da sauri ta fita ta haɗa wuta sannan ta ɗebi gaushi ta kawo shi cikin ɗakin domin ya yi warming ɗakin. Ta dafa ruwa mai zafi ta kawo masa ɗan gefensa cikin ƙwalla. Wai duk don ya ɗumama ɗakin. Amma abu sai gaba yake yi. Zuwa ta yi jikinsa a hankali ta taɓa shi, wani irin zafi ya tashi rau a jikinsa. Da sauri ta yi ƙoƙarin ɗaga hannunta amma kuma caraf ya cafke hannun. Da sauri ta dubi fuskarsa idanuwansa a rufe ruf kamar mai bacci. Tsayuwa ta yi tana kallonsa ta kasa ƙwace hannunta. Ta kusan 15 minutes a haka ƙafafunta ne suka fara rawa. Zaunawa ta yi gefensa amma har yanzu hannuwanta yana riƙe da shi. Jin mutum ya yi gefensa kamar cikin mafarkinsa. Hakan ya sa ya sanya hannuwa biyu ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Zagaye hannuwansa ya yi ya rungume ta, idanuwanta ne suka fara fitowa. Amma babu halin ƙwacewa. Dole ya sanya ta kwantar da kanta a ƙirjinsa ta yi lif. Shi kuma jin ɗumin da ya yi ya sanya ya ci gaba da baccinsa. Ta daɗe a haka tana saƙe-saƙe kala-kala cikin ranta. Daga nan bacci ya ɗauke ta, sun daɗe suna bacci a haka. Shi ne ya fara farkawa. Nauyi ya ɗan ji a jikinsa gabaki ɗaya ya maida kallonsa kanta. Baccinta take yi hankali kwance. Tunani yake yi, to yaya aka yi ya kawo ta jikinsa har ta kwanta? Wata zuciyar ce ta ce masa, ka san dai da dalili domin ba da kanta za ta zo jikinka ba, domin yarinyar ko haɗa idanuwa ba ta iya yi da shi. Kuma ga dukkan alamu shi ya jawo ta domin yadda ya maƙalƙale ta da hannuwansa. Haka kawai sai ya tsinci kansa da rashin son katse mata baccinta. Don haka ya bar ta ta ci gaba da baccinta yana ƙarewa fuskarta kallo. Yana ƙarewa fuskarta kallo. Kyakkyawa ce sosai ba ta da wani makusa sai dai kawai a ce tsayi da ba ta da shi amma bayan haka babu wani abin kushewa. Kallon girarta yake yi yadda ta haɗe waje ɗaya. Baƙa wuluk da ita sai sheƙi take yi, sai idanuwanta ba su cika girma ba sannan kuma ba ƙananu ba. Suna nan farare tas, ƙwayar ciki kuma baƙi ne wuluk sai bakinta wanda shi ma ba za a ce masa ƙarami ba. Sannan kuma ba babba ba, madaidaici ne kalar bakin ja. An ƙawata shi da zanen baƙi a ƙasa da sama, fara ce sol, har wani kalar madara-madara take yi don haske. ‘Yar matsakaiciya ce ba ta da wani ƙiba sosai sannan ita kuma ba siririya ba, ba ta da tsayi guntuwa ce. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama ƙare mata kallo, duk wannan abun da Allah ya tara mata ya rasa dalili da ko sau ɗaya ya kasa jin ta cikin zuciyarsa. Amma yanzu tunda ta zama mata a gare shi dole ne ya yi ƙoƙari wajen ganin ya faranta mata. Sannan kuma ya kamata ya yi ƙoƙari sosai domin ya ga ya cusa soyayyarta cikin zuciyarshi ko da kaɗan ne domin samun adalci da gujewa faɗawa fushin mahalicci. Rintse idanuwansa ya yi, shi dai ba bacci yake yi ba, kawai dai ya yi shiru ne. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 11 na safe.
Ganinta har yanzu a jikinsa ya tabbatar mata da bai farka ba, don haka ta yi saurin miƙewa. Ta ci sa'a wannan karon hannunsa baya jikinta, da sauri ta fita daga ɗakin gabaki ɗaya domin nema musu abin da za su ci. Shi kuwa jin ta sauka ya sanya shi sauke ajiyar zuciya. Sai da ta kai 5 minutes da fita sannan ya miƙe shi ma. Wata irin yunwa yake ji tun da ɗazun cikin gidan ya fita. A kicin ya ganta tana ƙoƙarin haɗa wuta, bai bari ta gan shi ba ya fice waje. Kai tsaye gidan su Baffa ya nufa, ko da ya je ya samu an daɗe da haɗa musu abin karyawa. Amma kunya irin ta iyayensu Fulani ya sa ba za su iya kai musu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.